على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سلك سلوكهم إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu girma, muna karawa Allah madaukakin sarki godiya bisa ga ni'imominsa da yake mana waɗanda ba su misaltuwa ko a kididdige su, ba dan adam da zai iya haka. Godiya kuma ta musamman da ya kamata mu wa Allah madaukakin sarki na shiryar da mu da ya yi bisa ga wannan tafarki na addinin Musulunci. Ubangiji subhanahu wa ta'ala, bayan ya halicce mu mutane, ya azurta mu da komai da dan adam ke buƙata, da ganinsa za ka ce wannan mutum ne, Allah ya azurta mu da su. Sannan kuma ya fifita mu a kan shauran al'ummomi. Al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce al'umman da ta fi shauran al'ummomi. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Allah madaukakin sarki da kansa yake gaya mana mu ne mafi alkhairin al'umman da aka taba tayarwa a ban kasa. Mu sami kanmu cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba karamar ni'ima ba ce ba. Al'ummar Alkur'ani mai girma, al'ummar da Allah madaukakin sarki ya dagawa kafa su yi abin da suka ga dama, zai ƙyale su, zai bar su har sai ranar sakamako, sabanin shauran al'ummomin da suka gabata, wa'anda in har suka yi abin da aka hane su daga gare shi suka yi, ba a masu wata-wata, sai a share su. Mun ga abin da ya faru ga mutane Annabi Nuhu alaihi salam. Mun ga da karanta abin da ya faru ga mutane Annabi Lutu alaihi salam, ga Annabi Musa da Fir'aun. Duk wa'annan labaran na nan gare mu, yadda Allah madaukakin sarki ya share su a ban kasa, ya halaka su a dalilin bari suka ce ba za su bari ba. Amma da ya zo kan al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a bisa ga addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, mu yi abin da muka ga dama, sai idan har Allah ya ga dama ya dan jarrabe mu, amma ba wai a mana irin abin da aka wa al'ummomi da suka wuce ba. Don haka wannan arzikin da Allah ya yi mana da muka kasance cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gata ce ya yi mana, wani irin ɗaukaka ce gare mu. Me ake so kuma daga gare mu da ya kamata mu yi na nuna godiya ga Allah madaukakin sarki? Shine mu sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abun koyinmu cikin dukkanin al'amuran na rayuwa. Shi yasa da Allah ya tashi turo shi, bai turo shi a matsayin mala'ika ba, a'a, ya turo mana shi a matsayin mutum ɗan adam mai komai da bukatan komai da kowannenmu ke da bukatuwa gare su, shine manzo Allah sallallahu. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ba mu bayani, kul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne irinmu, kamar yadda Allah ya yi mai umarni cewa ya gaya mana, kar mu yi mai wani matsayi da ba Allah ne ya yi masa ba, mu ijiye shi inda Allah madaukakin sarki ya ijiye mana shi. Shi yasa Allah ya ce yi shela a tsakanin al'umman, wato mutane, cewa shi ma fa mutum ne irinmu. Idan atishawa kake yi, manzo Allah sallallahu shi ma yayi. Misali, kana zagayawa, shi ma ya zagaya. Duk wani abun da kake da shi ko kake tunaninsa a matsayinka na dan adam, na a tabi'ar dan adam yana da bukatuwa gare su, haka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da irin wa'annan. Amma sai Allah ya fifita shi da wani abu. Na farko, ya sanya shi cikamakin annabawa ga baki ɗaya. Babu wani annabi da zai zo bayan manzan Allah. Cikin sarki ya sanya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annabawa da za a turo wa mutane da aljannu. Wannan ya sanya mu da Allah ya fifita, ya girmama, ya ɗaukaka cikin wannan al'ummar, dole ne, wajibin kowannenmu ne, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki, sai mu yi masa biyayya, mu mai da shi abin koyinmu, mu mai da shi abin koyinmu. Haka Allah madaukakin sarki da kansa ya mana nuni da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne madubinmu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Lallai tabbas ya kasance a cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abun koyi gare ku, mu kenan al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma a ƙarshe sai Allah ya sa sharati, ba kowa ke ɗaukar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da koyi da shi ba, sai waɗansu mutane. Ya ce liman kana yarjullaha